Bayan wannan, mu sani cewa tarbiyya addinin Musulunci, bayan kin karkada gado, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ja mana kunne. Duk lokacin da za a yi mu'amala, idan ma za a sake komawa a tafi a je a yi tsarki, ki wanke wannan mani ya wanke, a yi alwala a dawo, saboda kan ana tsoro kan lokacin da ciki zai shiga akwai datti a jikinki, shedanu su bi ciki a haifa zabibin ɗa. Ya kamata mu gane wannan, wayannan matsala ne. Idan kuma ba za ki wanka da daddare ba, a yi alwala, lokacin ake tura mala'ika ɗaya ke zuwa yake tsaro, amma duk lokacin akwai da dattin jaraba, mala'iku ba sa tsaro, mala'iku ba sa tsaro. Wannan kenan. Tarbiyya, tarbiyya kafin shekaran da yaro zai iya bambance abu. Kafin ya iya bambance abu, kin ɗauki ciki, lokacin da kika ɗauki ciki, ki roki Allah subhanahu wataala ya baki ɗa na gari. Ni ban san suna Maryam ba, mai suna na? Anti Fatima. Lokacin da mutum ya yi aure ko zaki aure, kina roƙon Allah ya baki 'ya'ya na gari. 'Ya'ya na gari na mata, 'ya'ya na gari na maza. Wanda Allah ya baki, ki karɓa da hannu biyu. Allah subhanahu wataala yana cewa lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukuran aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce shi yake da ikon sammai bakwai ko yake da ikon sammai, yake halittan abin da ya ga dama. Idan ya ga dama ya baki 'ya'ya mata zalla, idan ya ga dama ya baki 'ya'ya maza zalla, idan Allah ya ga dama ya haɗa miki maza da mata, idan Allah ya ga dama ya barki babu haihuwa. Wannan iko ne na Allah. Muna ganewa? Now, idan aka zo lokacin da Allah ya baki ciki, ina faɗa ina sake faɗa, a lokacin sujudu shukur ɗinnan, sujudu shukur is very important. Ba wow, congratulations, thank you. Yanzu ba mu san me ake nufi da sujudu shukur ba. Eh, sai wow, wow. Ken aka tsare kiki sentence mai kyau guda uku na turanci, wallahi ba za ki iya ba. Sai kame kame da ɗeban abu da ba shine ba. Kin fita tsari na musulunci. Ki gode wa Allah, ki kaskanta da kanki zuwa ƙasa. Allah zai baki abin da baki zata, wallahi tallahi. Allah zai albarkaci 'ya'yanki. Kuma matuƙar mun zubar da wannan tarbiyya, shi yasa 'ya'yanmu suka zama barkate yanzu. Tarbiyyan yana nema ya gagare mu. Tarbiyya yana nema ya gagare, wallahi tarbiyya yana nema ya fitar ga hannunmu ya koma wani abu daban. Wannan abin tsoro ne. Bayan nan, idan aka zo kamar da nake magana, shi tarbiyya, idan kina da ciki, muna da yanda ake goye ciki: first trimester, second trimester, the third trimester. First trimester, na faɗa na sake na faɗa, idan kina da ciki akwai mayuka da zuma that is very important, yana da mahimmanci. Tukuna idan kina da nausea lokacin da kike da ciki, amai, yawu, jiri, waye waye, akwai na'ana mint leaves. Idan aka samo na'ana mint leaves, sai busasshe ko ɗanye, a riƙa tafasawa a sa zuma a ciki tana sha. In Allah ya so ya yadda, za ga wannan yawun da aman yana karewa. Wata ma kwata-kwata ba za ta sake ba, wata kuma sai jifa jifa, kuma za ta ci abincinta lafiya kalau. Ana haɗa mayuka, zuma, man zaitun, man habba, ana tofa ayatu shifa a ciki, watan Fatiha, kul huwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da su amana rasulu a ciki a tofa. Idan ta tashi da safe za ta sha first trimester, ciki wata 1 zuwa 4, za ta sha cokali ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. In ta sha ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Ciki wata 4 zuwa 7, cokali biyu da safe, biyu da rana, biyu da daddare. In ta sha ba za ta ci abinci ba sai after an hour. Ciki wata 7 zuwa 9, cokali uku da safe, uku da rana, uku da daddare. In ta sha ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Ciki idan ya kai wannan lokacin, abin da za a yi shine ana samun hulba, fenugreek kenan da turanci, ana tafasa shi tana sha da zuma, yana pelvic assessment. Yana pelvic assessment. A wannan lokacin za ta iya cin ɗanyen dabino idan an samu ɗanyen dabino. Idan ta samu wannan, ta riƙa cin ɗanyen dabino, aka samu ɗanyen dabino. Za ana addu'o'i da ake yi wa ciki in mata tana ciki. Ana tofa suratul hashar, ƙarshen aya na suratul hashar. Ana tofa duk matar ke da nurses da doctors da masu ungozoma da ƴan uwa wanda suke ke kullun na faɗan wannan saboda yanayi na haihuwa. In an zo haihuwa sai kiga ana rikicewa, ba fa abu rikicewa ba ne. Nurses da doctors, mata musulmai, abin da za ku taimakawa ne a taimaka saboda ido a yayin haihuwa da yawa. Ku akwai idon da ba ku gani, su suna gani. Akwai muna da ido iri-iri fa. Shi yasa dole a yi alwala.
Idan mace za ta fara naƙuda, a sa ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala, ta zauna ita mai naƙudan ta karanta Ayatul Kursiyu. Idan ta karanta Ayatul Kursiyu, ita wannan matan, shikenan za a tofa mata Suratul Hashar. Ko rubutu za ki iya rubutawa. Eh, in ba za ki iya rubuta, ki tofa addu'a Suratul Hashar, a tofa shi, ko kuma Suratul Mulk. Muna ganewa? Sai a tofa Suratul Mulk a cikin ruwa. Idan aka tofa shi, sai a bata ta sha. In aka bata sha, da ikon Allah za ta aihu lafiya. Mun gane wannan? An haifa yara. Idan aka haifa yara, namiji ana masa yanka guda biyu. Kar ki zo kina da yar uwa wanda ake kiranta kishiya, ki zo ki ce an baki an yanka rago biyu saboda ke kin haifa mace, ya zama damuwa. Wannan kaso ba ke kika yi ba, Annabi ne sallallahu alaihi wasallam wannan kasan. Namiji ana yanka masa rago biyu, mace ana yanka mata ɗaya, amma in aka samu ƙari wa macen ba laifi ba ne. Amma wannan shine abin da sunna ya zo da shi. Mun gane wannan? Ana ta'aniki. Ta'aniki shine farkon rigakafi da ake wa jariri, da dabino ake. Da yawa an daina ta'aniki. Ta'aniki shine a samu dabino busasshe, a tona shi a bakin wanda yake da daraja da halayya mai kyau, ya ɗauki yayonsa ya sa wa jariri a baki. Wannan shine ta'aniki. Ana sa wa jariri ko jaririya suna mai kyau. Suna na tasiri a tarbiyyar yara. So it's important. It's very important. Suna is very important a tarbiyyar yara. Sannan idan yamma yanzu mun koya, ‘ya'yanmu ba ma iya koya su a baya. Baya yana da sirri. Baya yana da sirri. Shi yasa yaranmu yanzu duka ba su da lafiya. Baya yana da sirri. In mace ta san sirrin da yake bayan uwa, uwa fa tana cin kaso huɗu ne, ko mun ki ko mun so. Uwa tana cin kasan ƴa, tana cin kasan ƴar uwa, tana cin kasan mata, da kuma ci kasan uwa. Kaso huɗu take ci. Now, cikin wannan kasan, idan ta samu wannan kaso da ake magana, a matsayinki na uwa, kin zo kin zauna, magariba na yi, ba a son uwa da magariba a waje, amma yanzu magariba kina nan kina ga lafiri, ga jaririn ba a baya ba, ba yaron ba a baya ba. Ba ma goya yara, sai ki sake su idan mutane, wallahi baya sirri ne. Wani yaron yana kwance a baya, wani zai ji kunya ma ya ce a kuncewa bashi. Saboda haka wannan kariya ne. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq, an daina yi. Ba a yi wa yara. Za a fita, yaran mu za su makaranta, ba a musu addu'a. Kuma amma muna auren, amma wayannan abubuwan da ya ta'allaki abin da za mu gyara, a'a, mun tattara hankalinmu mun koma kan maza. Duk wani abu na tsafi na haramci yana kan maza. Ƴaƴan kuma mu haifa mu zubar da su saboda wani namiji, mu kama hanya mu tafi. Duk wani haramci mun iya shi, na bokaye, na yawon garmoɗa, ƴaƴa kuma sun lalace a al'umma. Kuma muna zaune muna kallo. Ke baiwar Allah, ba fa aikin ki kenan ba al'umma. Allah ya baki kaso ne saboda kina da muhimmanci. Cikin da zaki ɗau ciki, nonon da zaki sha da yaro, da tarbiyyar da zaki ba irin na ɗa namiji ba ne. Duk iyawansa wallahi ba zai ba. Na faɗa, na saki na faɗa. Da a ce yau namiji shi kaɗai ya isa al'umma, wa da ba na halarci na Hawwa'u ba. Wallahi da bata zo duniya ba. Bata zo duniya ba. Amma mace, mahimmancin ki a wannan al'umma, saboda ke ce al'umma, ke ce mai riƙe ragamar al'umma. Dole ki dawo ki tunani, ki dawo ki standing akan wannan position din. Mu taimaki kanmu da kanmu. Wannan idan yamma ta yi, magariba dab, ana ce masa almuru da Hausa. Almuru da Hausa. Wannan almurun akwai wata aljana sunanta Ummu Sabiyan. Wannan aljana sunanta kenan Ummu Sabiyan. Ba ta fita sai almuru dab. Lokaci kankani take fita, baya wuce 15 to 20 minutes za ta fi. Sunanta Ummu Sabiyan. Idan ta fito, wannan aljanan tana fitowa, yara take kamawa. Yara, ke mai rataye yaro a wuya, tana kallon ki kina bazar bazar da magariba. Shi yasa wani lokacin sai ki ga yaro ya fara kuka a rasa kan kukan. Yaro ya fara ciwo a rasa kan ciwon. Ai ta jelan asibiti, a ya ya zama damuwa saboda wannan garmo dan yawon anyhow din. Wannan shine wannan Ummu Sabiyan din. Ita ne idan magariba ta yi, ba a son ki bar kofofinki a buɗe. Magariba na yi ana kiran sallah, ki bismillah ki ja kofanki. Ko da bayan wannan kiran sallah ne sai ki buɗe. Mun gane wannan? Sai ki ja ki rufe ƙofar. Now, in aka zo yaro, idan aka zo za a fara shayar da yaro, ana fara shayar da yaro ne da bismillah. Bismillah kuma ba a'a, bismillah yaro ya ji, domin kin fara koyar da shi tarbiyya. Yaro ya sha ya ƙoshi, za a masa miƙa ko za a ja da shi, sai a yi masa kalmar shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Sallallahu alaihi wasallam. Idan yaro ya gama, a ce masa alhamdulillah, kina faɗa tun yana jariri ko tana jaririya. Ana faɗan haka. Kina wannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Kina ba yaro, wata rana wallahi da ikon Allah zaki ga ɗanki ko ‘yarki za ta fara magana, sai ki ji tana farawa da sunan Allah. Ba ki zauna ba 247. Yanzu abin da muke, mun kashe idon 'ya'yanmu. Yaro na fara kuka wata 1, wata 2, sai a miƙa waya. Gashi ya ga waya a hannun kowa. Waya ne, ba shi ba ta, ba shi ba ta. Sai mu ɗauka. Wannan shine kwakwalwar yaranmu yanzu. Wannan shine na farko.